أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mana barka da zuwa wajen wannan darasi sabo wanda muka shirya za mu riƙa gabatarwa kowace ranar Talata in Allah ya yarda, tsakanin magariba da isha. Mun ce sabon darasi saboda ba a sa wani takamaiman lokaci na yin shi a da ba, amma an ɗan taɓa shi daga lokaci zuwa lokaci a shekarun baya ko kuma a karatukan baya waɗanda malam yake yin su. Wannan karatu kuwa shi ne abin da zai mai da hankali kan sira. Sira, ma'anar sira shi ne tarihin waɗanda suka gabace mu, tarihi na waɗanda suka gabace mu. In masu zuwa wannan karatu za su iya tunawa, malam ya sha ƙoƙarin ganin cewa an sa darasi ana koyar da mutane tarihin magabata kamar annabawa da manzanni da sahabbai da tabi'ai. Don me? Domin mutane su san irin rayuwar da suka yi, su ma su yi koyi da rayuwarsu, domin rayuwarsu ita ce ƙudwa, rayuwarsu ita ce abar koyi. Sakamakon rashin sanin tarihi rayuwar magabata ya kasance cewa yanzu musulmi suna koyon rayuwar dukkan sauran mutane banda na magabatanmu na musulunci. In ka duba yadda musulmi suke tafiya cikin suturansu da al'adunsu, in suka zo batun ko waɗansu bukukuwa, za ka cewa suna koyi ne da waɗanda ba musulmi ba cikin dukkan abubuwan da suke yi, ko kuma sai cikin kusan dukkan abubuwan da suke yi. Alhali kuma akwai rayuwa ta musulunci wadda sahabbai suka rayu a kai, wadda annabawa suka rayu a kai, wanda salihan bayan Allah, tabi'ai, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in da magabata irin su Imam Malik, irin su Buhari, irin su Muslim, suna nan duk ga tarihin rayuwarsu da su da matansu. Mu maza mu yi koyi da rayuwarsu, rayuwar maza daga cikinsu, matanmu su yi koyi da rayuwar mata daga cikinsu, amma ba ma yi. Malam ya sha ƙunƙuri kuma ya sha karanta mana tarihin wasu daga ciki. Don na san mun fara tarihin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ana jin har mun zo kan Sayyidina Umar da Uthman. To amma daga lokaci zuwa lokaci ne ake ta wannan tarihi, amma ba a sa an sa shi zuriyan ana ta karanta tarihi ba. To muka cewa malam gashi Allah ya ɗauke shi tsakaninmu, kuma yana daga cikin burinsa daman ya zamanto cewa an samu darasi kan yaron cewa insha Allahu za mu kawo wannan darasi don mu cika burin shi, kuma don mu ma mu amfana da irin rayuwarsu, mu yi koyi da rayuwarsu, domin In mun koyi da rayuwarsu, za mu je inda suka je. Amma idan muka tsaya muka ce mu ko za mu yi ta koyi da rayuwar waɗanda ba musulmi ba, ba tarbiyya a ciki, babu sanin ya kamata a ciki, ba wani abu a ciki banda yawanci ƙasƙanci da kuma fasikanci. Don da yawa daga cikin rayuwar waɗanda ba musulmi ba, su ba ruwansu da batun wannan abu daidai ne ko wannan abu ba daidai ba, abin da ya musu daɗi kawai shi suke. To muna roƙon Allah ya ji kan malam, Allah kuma ya gafarta masa, ya gafarta masa kurakuran da ya yi, ya ba shi ladan abun da ya yi na alheri. Ya watsa alheri kuma alherin yana ta watsuwa, alhamdulillah. Insha Allah mu kuma za mu ci gaba da gwargwadon abin da za mu iya na ci gaba da wannan da'awa da kuma watsa abin da ya riga ya yi. Kamar yadda muka faɗa tuntuni, akwai karatuttuka da yawa waɗanda malam ya mutane ba su ji su ba ma kwata-kwata. Littattafai da aka sauke a nan a wannan da'awa sun fi 40, daban-daban daban-daban, sun fi mai 40 ma aka sauke, sun fi ma 40, akan tauhidi ne, akan fikihu ne, akan ga sunan fannoni daban-daban. Amma da yawa mutane ba su sani ba, sai ka ji ba waɗansu sun je suna cewa ai ba koyar da komai a nan sai batun abin nan tauhidi kurin ko sai raddi kai, wai sai raddi ake ta yi. Alhali kuma an koyar da tafai birjik da yawa, duk abin da ka sani na batun fikihu da hadisai da tafsiri, duk ba abin da ba a yi ba. Kuma suna nan waɗansu mai laurje da ake cewa ko mai zare, wannan kaset ɗin suna nan a jibge yanzu hakan nan akwai wajen buhu guda biyu, buhu ba babban buhu L a cike da kaset irin wannan ƙanana, banda waɗanda ke hannun mutane. Saboda haka za mu ci gaba da ganin cewa waɗannan karatuka sun je ga mutane su amfana insha Allah. Ana fahimta ko? Saboda haka Allah ya saka mana da alheri da waɗannan abubuwan da ya dasa, kuma insha Allah za mu ci gaba da ganin cewa sun ci gaba, ba za mu bar wani abu ya sha kanmu ga inda malam ya sa gaba ba. Domin kada ku sha mamaki cewa a cikin tafiyar akwai waɗanda ba sa son ganin wannan da'awa ta ci gaba. Akwai su, akwai munafukai a ciki, akwai kuma masu son zuciya a ciki, akwai masu son shahara a ciki. Kiya ne, wasu ma turo su aka yi. Haka duk waɗannan mun yi bayanin cewa ya kamata mu sa ido a kansu, kuma in Allah ya yarda mun roki Allah cewa duk ya mana magani irin waɗannan mutane. Akwai wata addu'a da ko shi muke yi, malam yake cewa mu riƙa yi. Duk lokacin da malam ya ga wani ya zo ya so ya cutar da wannan da'awa, malam sai ya ce roƙon Allah da mu yi shine duk wanda yake da nufin cutar da wannan da'awa Allah ya raba mu da shi. Duk mai son ya cutar da wannan da'awa ko ta wace hanya, don son zuciyarsa ko don son ransa, Allah ya raba mu da shi. Allah ya raba mu da shi. Saboda haka za mu fara ne wannan karatu da sira ta annabawa, ba duka su ba. Musamman aƙalla za mu fara da babanmu, kakanmu Annabi Adam. Annabi Adam alaihi salam, mutane da yawa ba san tarihinsa ba, ba san labarinsa ba. Ya aka halicce shi, ya ya zama sa na aljanna, ya ya aka sauko da shi duniya har aka haife mu a nan. Ba da an sauko da shi duniya ba, da duka ba aljanna za a haife mu. Amma duka akwai ibra, akwai dalili, akwai hikima ta Allah da aka yi waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Da mu san shi waye Annabi Adam, me ya aka, yaushe aka halicce shi, ya aka halicce shi, da aka halicce shi me ya faru, ina ya je aka zauna da shi na farko. Halittar uwarmu kakarmu Hawa'u, ita ma ya aka yi, ya aka halicce ta. An gane ko? Ya suka zama su na aljanna, kuma me suka yi aka sauko da su duniya, kuma da suka zo duniya wace irin rayuwa suka gudanar. Duk wannan insha Allah za mu fara da wannan, sannan kuma sai mu je kan tarihin na gaba, shine Annabi Nuhu alaihi salam. Shine annabi, shine manzon farko wanda Allah ya turo ga bani Adama. Shi Annabi Adam ba manzo ba ne, shi annabi ne, saboda ya sauko da dama a matsayinsa na musulmi, kuma duk yansa suka tashi a musulmai. Sai da tafiya ta yi tafiya ne sannan sai waɗansu suka fara shirka, dalilin aiko Annabi Nuhu kenan. Bayan mun yi na Annabi Nuhu, za mu je nawa? Annabi Ibrahim alaihi salam.
An gane ko? Don shi ma an ce shi ma uswa ne, abun koyi ne Annabi Ibrahim alayhi salam. Sai mu je na Annabi Musa, sannan mu zo na Annabi Isa, sannan mu zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kuma sai mu fara da sai mu je kan sahabbai waɗanda aka yi tarihin su, kamar su sai na Abubakar, da saboda da yawa daga cikin mutane sun sani, za mu yi shi ne kamar a taƙaice. Amma kamar su waɗanda sahabban da ba a yi tarihin su cikakke ba, irin su Abu Huraira, irin su Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, su ga sunan sabon manzala, su Bilal, an gane ko, da matan manzala sallallahu alaihi wasallam, su Khadija, su Aisha, su ga sunan duka da za mu ɗauko tarihin su mu riƙe ɗaya bayan ɗaya domin mu san irin rayuwar da suka yi, mu yi koyi da rayuwarsu. Domin ana son mu yi koyi da rayuwarsu domin me? Rayuwar mu ta mu yi rayuwa irin ta musulmi, domin su rayuwarsu gaba ɗaya rayuwa ce ta musulunci. An fahimta ko? Insha Allah abin da za mu yi kenan. Abin takaici dai a ce yanzu yaranmu, ‘ya'yanmu, za ka samu wani ya san sunayen ‘yan ƙwallo tim guda duk ya sani da ka. Zai kira maka, an ce maka tim kamar me sunan tim ɗin ne ma na ball, kamar su Arsenal ko, akwai Arsenal ko? Arsenal, su Real Madrid, su wane ne, ga suna. Yanzu sai ka tada da yaro sai ya dinga ƙirga maka sunayen su, har da coach ɗinsu, har da shekarunsu, duk ya sani, ya san abin da suka samu a cikin wasansu. Amma aka ce mishi me sunan mahaifin manzala, ba zai faɗa maka ba. Mahaifin manzala ba zai faɗa maka ba. Me sunan mahaifiyar manzala bai sani ba. Me sunan matar manzala ta farko bai sani ba. Balantana su sai na Abubakar, me sunan sai na Abubakar na ainihi bai sani ba. Me sunan mahaifinsa bai sani ba. Me sunan Umar bin Khattab ko sunan babansa ko sunan kakansa bai sani ba. Ya rayuwarsu ta kasance duk ba sani ba, amma ya san duk sunayen ƙwallo. To wani abin takaici da ce ka san sunayen gora abin nan jaruman ƙwallo, baka san sunayen jaruman musulunci ba, waɗanda suka yi yaƙi, suka ba da jininsu, suka ba da dukiyarsu, suka ba da rayukansu domin tabbatar da ganin cewa mun samu wani addini ya zo gare mu, baka san su ba. Gaskiya abin takaici ne, abin kunya ne, abin kunya ne ƙwarai da gaske. Saboda insha Allah za mu mai da hankali kan wannan, mu karantar da sira ta annabawa da kuma sira ta sahabbai da kuma sira ta tabi'ai da sauran manya-manyan magabata na ƙwarai waɗanda suka yi rayuwa a baya kuma rayuwarsu ta zama abar misali wanda ya kamata mu riƙe koyi da ita. Amma da farkon fari, me yasa ne ake son mutane su san sira? Me dalili? Akwai abubuwa da yawa, ko mu ce akwai dalilai masu ‘yan dama waɗanda a malamai suka ce ya kamata a ce kowa ya san tarihin magabata. Na farko tukuna, don waɗannan kisosi da za mu kawo gaba ɗaya, kafin je ga wannan kisosi da za mu kawo wanda dukkan su asalinsu a cikin Ƙur'ani ne da hadisan manzo Allah, ba wai kisosi ba ne na tatsuniya ko kuma ƙirƙirarren labari ko wani abu. A sunan littafin ma shine Qasasul Qur'an, Qasasul Qur'an, kissosi na Qur'ani. An gane ko? Wannan wanda za mu yi akan na annabawan kenan, kissosi da Qur'ani, wato ma'ana duk abin da bai tabbata a Qur'ani ko hadisi manzon Allah ba, baya kawo shi a cikin wannan littafi. Kamar su Isra'iliyat, labaran da Yahudawa suka cusa a cikin tarihin magabata, har waɗansu ma masu malaman tafsirai ma sun sa a cikin littafansu. An gane ko? Wanda yake in ka bi bincika ka samu ba su da asali, khurafat ne. To shi wannan littafin, tarihin wannan da ke cikin wannan littafi babu wannan. Shi tarihi ne tsantsa wanda Qur'ani ya kawo ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Shi yasa ma yake cewa qasasul Qur'an durusun wa ibar. An gane ko? Ilimi ne, karatu ne da kuma abun lura a cikin rayuwarsu. Ta farko, na farko dalilin da ya kamata kowa ya san tarihi na annabawa da magabata shine, ko kuma tarihi da ya zo a cikin Ƙur'ani, Tarihin da suka zo a cikin Qur'ani, kissosi da suka zo a cikin ilin kawo kissosi na Qur'ani, faɗa maka da suka zo da shi kuma me yasa suka zo da wannan. An gane ko? Ko da annabi sai an faɗa maka cewa ga lokacin da ya zo, ga lokacin da aka aiko shi, ga abin da ya cewa duk wahalar da za su sha wajen wannan kira zuwa ga addinin Allah musulunci. An gane ko? An nuna maka, za a ɗauko maka tarihin annabi, ana faɗa maka ga wahalar da ya sha, an yi masa kaza, an yi masa kaza, an yi masa kaza, an kore shi, an yi ƙoƙarin kashe shi, duk, amma ƙarshen me yake faruwa? Da shi da waɗanda suka bi shi. Duk tarihin haka yake tafiya. An fahimta ko? Saboda haka idan mutum ya je wannan tarihi na annabawa cewa ga abin da suka yi, ga abin da ya faru gare su, amma kuma da ƙarshe sun yi nasara, to zai samu tabbacin cewa dama Allah ya alƙawarin cewa duk wanda ya bi shi, ya yi haƙuri kuma a wajen bin nasa, ya yi haƙuri da cutar da za a yi masa, to ƙarshen ta zai nasara. An fahimta ko? Wannan shine samara ta biyu ta sanin tarihin magabata. An fahimta ko? Na uku shi ne zamanto cewa ana baka tarihin waɗannan annabawa na gaskata annabawan da suka wuce, duk abin da suka zo da shi, kuma yana dama yana daga cikin rukunai na imani gaskata dukkan annabawa, imani da su. Shida ko? Wa zai kawo mana su? Rukunan imani guda shida. Rukunan imani guda shida ne. Malam, na farko, imani da Allah da manzansa. Na biyu, da imani da mala'ikunsa. Na uku, imani da littattafan da aka saukar wa annabawa. Na yana daga cikin hikima ta koyon ta ilmantuwa da tarihin magabata, musamman annabawa, mutum ya zamanto yana raya irin rayuwarsu, wato kada tarihinsu ya gushe, kada ya lalace, ba a san yadda suka rayu ba, ballantana a yi koyi da su. An fahimta ko? Sa'annan na huɗu, tarihin da ake kawowa na annabawa a cikin Qur'ani yana ishara ne zuwa gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dukkansu. Domin ka karanta tarihin annabawa, to tabbas za ka gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda tarihi ne wanda yake an ba da shi na ƙarnoni masu wuce, wanda suka wuce da yawa, lokacin da babu littattafai, ba a rubuta ba ma, ilimi ne na gaibu aka ba shi labari. Zalika min anba'il ghaib nuhihi ilayk. Labari ne annabawa wanda abubuwan da suka faru da su sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, annabi ne wanda Allah ya koshi, kuma duk abin da ya bayar babu warwarin kai a ciki kwata kwata, ba ka samu warwaran juna a cikin abubuwan da yake karantarwa ba, ko kuma abin da Qur'ani yake kawowa na tarihin magabata ba. Komai na yin shi san bai ɗaya bayan ɗaya, faɗa maka komai dalla dalla. An gane ko? Gwagwarmayar da suka yi, rayuwar da suka yi, alaƙar da suka yi, da'awar da suka yi, duka za a kawo maka shi dalla dalla domin ya ƙarfafa man gwiwa na gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min anba'il ghaib nuhihi ilayk. Mutum ya wato ya baka dama ka riƙa raddi ko kuma jayayya Ahlul kitabi waɗanda suka bawa don su kaji tarihin annabawan da suke kawo a cikin littafansu, sai ka ce ba annabi suke magana kai ba. Sai kawo sai su kawo wani waɗansu irin halaye da ɗabi'u na wanda ko fasiki ba bai kamata a yi masa, a sa mishi waɗannan sifofi ba. Sai su kawo, sai su ce maka annabi ya yi kaza da ‘ya'yansa, a cikin manyansu ya yi mai aure, ya yi lalata. Hukuncin lalata a musulunci menene? Mutum jifa ko jifa. To so ga wannan a cikin tarihin su haka ne ba, da so ga wannan zai shi wanda ya wannan laifin na zinan, shi babban mutum ne a wurinsu, ma'ana mai kuɗi ne kuma mai mulki. To ba sa son su yi masa wannan haddin, shi ne suka ce bari mu je wajen manzala, kila A cikin littafin an samu, za a samu sauƙi sauƙi, kila samu hukunci mai sauƙi. Manzo sai ce ai akwai hukunci a cikin littafin ku, karanta. Suna karanta, suna karanta, da suka zo daidai kan rajibo din sai dora. Allah ya ce ka daga wannan yatsar naka da ƙarfe wannan hukunci da rajibo din. Kaga sun iya so ya ɓoye kada a sani. Daga hannu ya daga yatsar sa ka ce to hukuncin da yake littafin ku haka yake cikin littafin mu. An fahimta? Saboda suna ɓoye abubuwa da yawa, suna canza abubuwa da yawa, sai ka samu fastocinsu da malamansu suna shigar da abubuwan da suka ga dama ciki. Da gaskiya duk abin da suka ɓoye ya bayyana, duk abin da suka canza ya gyara, ya dawo da shi yadda yake. An fahimta ko? Sai kuma na shida, ya zamanto cewa shi tarihin annabawa ya zamanto abu ne wanda za ka tsaya ka yi tadabburi. Me tadabburi? Ka tsaya ka lura da yadda suka rayu, ya zama maka darasi. Shi ne tadabbur, ya zama maka darasi a rayuwarka, ka koyi yadda suke rayuwa, kai ma ka yi irin rayuwarsu ta wajen faɗin gaskiya. Dalilin da ya sa yake sa mutane ko kuma yake halaka al'umma shine zunubi. Ko shida aka aiko shi kai isar da mutane, kira mutane zuwa ga bautar Allah. An gane ko? To da ya zo ya kira su na tsawon shekara 1000 babu 50, suka ƙi, yayyayi suka ƙi. An gane ko? Da suka ƙi bin sa, me Allah me ya faru gare su? Sai Allah ya halakar da su da dufana. Domin me? An riga an kafa musu hujja, an zo da hujjoji a fili cewa su daina bauta wa wani ba Allah ba, su bauta Allah shi kadai. Aka kawo musu hujjoji, aka yi shekara da shekaru ana yi musu, suka ƙi. To ƙarshen ta me? Sai Allah halaka su. Saboda haka kissosin annaba gaba da za ka cewa an zo annabawan sun zo sun yi kira zuwa ga addinin musulunci, waɗanda suka bi su suka tsira. In ka zo tarihin Annabi Musa ba haka, me ya faru? Annabi Musa zo ya samu tsiratar da su. To haka dukkan tarihin annabawa yake. Wannan yana nuna maka mai cewa sababin halakar al'umma shine zunubi, sabawa Allah. In al'umma suna sabawa Allah, to za su samu matsala cikin rayuwarsu. An gane ko? Yanzu ma abin da in ga mutane sun gamu da wata musiba, to za ka cewa me ake cewa bima kasabat aidihim, abin da suka yi na laifi shi yake jawo musu matsala. To a shine ma Allah ke cewa fa kullan akhadna bi dhanbihi, fa kullan akhadna bi kullum mun ko dukkan su mun kama su da zunubin su, ma'ana mun azabtar da su saboda zunubin da suke yi. Akhadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum zlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Ina cewa waɗansu mun halakar da su da ƙara, ƙara kawai mai tsananin gaske, saboda tsananin ta kashe su. Wasu kuma mun halakar da su da iska, iska mai ƙarfi ta halakar da su. Wasu kuma mun kifar da ƙasa, mun kifar da su da ƙasa a ƙasa. An gane ko? Wasu kuma mun dulmar da su a cikin ruwa, mutanen annabi Nuhu da mutanen mai Annabi Musa. Saboda haka dukkan mai sai Allah da ƙarshe ya ce wa ma kana Allahu li yazlimahum, Allah bai zalunce su ba, abin da ya musu na halaka ba Allah ba zalunce su. Amma me, walakin kanu anfusahum yazlimun, su suka zalunci kansu da kansu. Me zaluntar kansu da suka yi? Saba wa Allah. Babban zaluncin da suka yi kome shine shirka, rashin bauta Allah shi kadai. An gane ko? Domin shirka ita ce babban zalunci, ba zaluncin da ya kai shirka. An gane ko? Shine malamin ya ci gaba yake cewa, ya ce wa hal fi dunya wal akhirah sharrun wa da'un illa sababu dhunub wal ma'asi. Ce shi a duniyar nan ma akwai wata cuta wadda ainihin asalinta ba zunubi ba ne, babu. Duk wata cutarwa da mutum zai gamu da ita ko wata musibar zai gamu da ita, in ka bibiya sai ka samu ainihin asalinta ta samu asalin daga saba Allah. A yanzu cututtuka nawa ne mutum yake kamuwa saboda saba Allah?
Yanzu mu ɗauki cututtuka kamar masu shan giya ko taba, ba suna kama da cutar hanta ba? Me ya kawo musu? Saba Allah. Allah ya haramta domin khabith ne, duk abin da Allah haramta kuma yana cutarwa. An gane ko? Saboda haka zaka samu cewa duk abubuwan da aka haramta suna cutarwa. In mutum kuma yi amfani da su, yanzu kamar cutan HIV AIDS, yana mutum yake samu ta zina ko liwaɗi, saba Allah. Saboda haka akwai abubuwa da yawa idan mutum ya yi sabon Allah sai ga cewa an Allah ya kama shi da wannan abu. Kai ya ce ka duba ma, ya ce faman ladhi akhraja al-abawaini min al-janna, me ne ya fitar da annabi Adam da Hawwa daga aljanna? Me? Saba Allah. Allah ya ce gashi ya shigar da su aljanna, ko ya ce gashi komai da komai, ga ƙoramu, ga itatuwa, ga na da madara da zuma da komai. Kai aka ce su je su ji daɗin su, su yi ta jin daɗi, duk abin da suke so su ci a cikin aljanna duka, man da bishiya ɗaya tak. Yace wala taqrabu hadhihi shajarata wa takuna min zalimin, kada ku kusanci wannan bishiya kuma ku za ku zama masu zaluntar kanku, ma'ana za ku zama masu saba Allah. An gane ko? To ƙarshen ta me ya faru? Fa akala minha, sai suka ci. Shedan ya zo ya ruɗe su suka ci. Shin da suka yi me suka yi? Saba Allah. Saba Allah. Da suka saba Allah, wani hukunci Allah ya musu? Eh, sai Allah ya saukar da su, ya cire su daga aljanna. Ka duba fa, bishiya ɗaya tak suka ce fa, ɗaya tak, so ɗaya kuma suka ci, amma aka ba su wannan hukunci. To kai kuma kana jin cewa kai za ka yi ta saba Allah kuma ka je ka shiga aljanna? Aljannan da laifi ɗaya ya fitar da annabi Adam da Hawwa'u daga ciki, kai kuma ka zama kullum kana cikin sabon Allah kuma ka ce kai za ka je ka shiga aljanna? Kun lura da abin da muke faɗa? Saboda haka abin da ya fitar da kakanninmu Abul Bashar da kakar su yi wa annabi Adam sujada bayan ya halicce shi, sai duk suka yi, amma Iblis ya ki. Iblis ba mala'ika ba ne, shi dai yana tare da su, Allah masa wannan alfarma, yana tare da mala'iku. An gane ko? Domin shi amma lokacin yana tare da mala'iku, yana cikin kuma an karrama shi, yana daga cikin manya-manyan waɗanda suke cikin tare da mala'iku ne. Amma sai Allah ya sa masa hasada da kiyayya na wannan na babanmu namu annabi Adam, da aka ce masa sujada, taurin kai ya hana shi. Kula lil malaikatu sujudu Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara. Girman kai yana jina gani yafi ya zai zo ya yi wa sujada ga wannan shi da aka lashe shi da wuta, ya zo ya sujada ga wanda aka yi shi. An gane ko? To da yawan nan yake sa yake yin sujada, me kin yin sujada ga Allah? Me shi wannan kin yin sujada din? Saba Allah. To da ya saba Allah, me ya faru? Sai la'ance shi, ya kore shi daga cikin rahamarsa, ya kore shi daga cikin rahamarsa, aka cire shi daga cikin mala'iku. To kun ga annabi Adam ya saba Allah, aka kore shi daga aljanna. Iblis ya saba Allah, aka kore shi daga malakutu sama. Gane ko? Saboda haka sabo shine sanadi da sababin dukkan halaka ta muta, kuma ita ce take kawo dukkan bakin ciki. A yanzu shi annabi Adam da aka saukar da shi, yes, aka saukar da shi zuwa duniya, abincin aljanna daban ne, baya noma, baya kiwo, baya farauta, baya komai. Kawai zai ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, ya sa suturar da yake so, ya wayi walwala duk inda yake so ya je. Aljanna da yake girmanta ya kai ya fi duniya da sama da sammai duka aljanna. Ya je ya taɓa ya haisu ya sha inda duk yake so. Sai aka kawo shi wannan kuncin duniya, aka saukar da shi. Yau zafi, yau sanyi, yau ruwa, yau gashi nan abinci kuma sai ya noma, sai ya noma ya samu. Dabba sai ya yi ƙoƙari ya farauta da ya kama samu ya ci. Wannan ba wahala ba ne? Wahala ce, amma wa ya jawo wahalar?
Shaida wa kansa. Amma dai Allah ya gafarta masa, amma duk da haka an saukar da shi. Eh. Aka saukar da shi. Saboda haka kun ga laifi ɗaya ya fidda mutum daga aljanna. Saboda haka kada mu yi laifuffukan da za su hana mu zuwa aljanna. Kada mu yi laifukan da za su hana mu zuwa aljanna. An gane ko? Yace haka kuma shi Iblis, shi ma darasin da za mu koya na Iblis shine kada mu yi girman kai. Girman kai bai da kyau. Girman kai mummunan cuta ne. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya girman kai ba zai shiga aljanna ba. Duk mai girman kai ba shiga aljanna. Duk mai girman kai ba shiga aljanna. Kamar yadda shaidan Iblis bai shiga aljanna ba, haka duk mai girman kai Allah ne ya ce girman kai na wani, kada wani yayi muhawara da ni akan ta. Girman kai ne shi Allah ne. Wal mutakabbir. Amma duk wanda ya zama mutakabbir, shi a gun Allah sifar girman kai yabo ne. Amma a gun ɗan adam siffar girman kai aibi ne. Ko kuma ba za ka so mai girman kai ba. Mutum ya maka girman kai ba ka so shi ba. A shi yasa mutane suke cewa duk mai girman kai kamar mutum ne ya hawa kan dutse, dogon dutse tsololuwa, yana ganin mutane ya kasa ƙanana ƙanana yake ganin su, ba ƙanana yake ganin su ba. Yau in ka je nesa za ka mutane ƙanana ƙanana. Yace su kuma wanda suke kasan su ma idan suka daga kai suka kalle shi, za su ga shi babba ne, ba ƙarami za su ga shi. Yasa za ka da yake maka girman kai kuma baka ganin shi da daraja. Yadda baya ganin ka da daraja, haka ma baka ganin sa da daraja. Girman kai maka yana hana mutum karɓar gaskiya. Ya ga gaskiya ga ta nan ya santa, amma ba zai karɓe ta ba. Yana daga cikin abubuwan da ke hana mutum karɓar gaskiya. Saboda haka mu guji girman kai. An fahimta ko? Sannan ya ce Allah tsare mu. Fa iyyadan billahi Allahumma, fa iyyadan bika Allahumma min mukhalafati amrika wa irtikabi nahyik. Yace to wa man ladhi aghraka ahla al-ardi kullahum hatta ala al-ma'u fawqa ru'usil jibal. Meye ne ya halakar da dukkan duniya har ruwan da ya halakar da su ya je ya wuce ma kan duwatsu? Wannan yana magana kan waɗanne mutane ne? Waɗanne mutane? Mutanen Annabi Nuhu da aka ɗauko tufana, ruwa na bulbula ta ƙasa, ruwa na saukowa ta sama, har yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, ya je duwatsu, duk tsayin duwatsu da muke da su a duniya, irin su Kilimanjaro, su makamantansu, sai da suka zo ya sha kansu. Ba har ɗansa annabi, har ɗansa, waye sunan nasa? Kan'ana. Ba annabi Nuhu ya kira shi, ya gaishe yana tafiya cikin kafirai, za su je kan dutse su hau. Yace masa, ka zo, ka zo, ka zo, ka tsira, ka shiga jirgi na. Sai ya ce, a'a, sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. A zan je hau dogon dutse wanda zai kiyaye ni daga wannan halaka, wannan dulmiya. Allah ya ce, sai ya ce, la asima yau min amrillah illa man rahim. Babu, ba ka tsira ba. Saboda me? Ruwan ba zai bar dutsen da zai hau din ba ma. Shine ruwan ya je ya haye dutsen. Saboda haka wannan ruwan, me yasa Allah ya aiko da wannan ruwan? Mutane sun ƙi imani da Annabi Nuhu, sun ƙi barin shirka da suke yi, sun ƙi barin cutar da shi da suke yi. Sai Allah ya yi fushi, ya halakar da su baki ɗaya. Annabi Nuhu shine ma roƙa, ya ce Allah ka, innaka in tadharhum, idan za su batar da bayinka. Domin a zamanin Annabi Nuhu, duk yaron da aka haifa ya tashi sai su nuna mishi ce, kaga wannan tsohon, kada ka bi shi. Su koya yara ƙin bin Annabi Nuhu tun suna ƙanana. Sai ga mutum ya tashi ya girma har ya tsufa, ba ruwan shi da Annabi Nuhu. Sai yasa Annabi Nuhu ya fi kowa daɗewa yana kira zuwa ga bautawa Allah, amma waɗanda suka bi shi ƴan kwashar ne wanda suke cikin jirgin ruwa. Suna suka bi shi duk duniya ba gaba ɗaya, ba da bi sai suka cikin jirgin ruwa. Kai musu wannan dufana saboda zunubin da suke yi, zaluncin da suke yi wa kansu. An gane ko? Yace wa man ladhi sallata ar-riha ala qaumi adin hatta alqatuhum mauta ala wajhi al-ard ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Mutanen annabi, mutanen Qawmu Ad ko? Waye annabi su ne? Eh? Wa ila adin akhahum, a'a, Huda, Hud, annabi Hudu shine annabin wannan annabin da aka tura shi zuwa ga mutanen Ad. Su kuma da suka kibin annabi, suka kibin annabi Nuhu Hudu, me ya same su? Shine aka ce Allah ya tura musu iska mai ƙarfin gaske. Ga su ta kace kace su ta akan ƙasa. Saboda me? Sun saba wa Allah, sun kibin me annabi da aka turo musu. Haka ne ya ce wa mallazi arsala ala qaumi Thamud as-sayha hatta qatta'at qulubahum fi ajwafihim wa matu an akhirihim. Wane menene Samudu ɗin nan, wane ne su? Eh? Saleh, annabi Saleh shine me? Annabi da aka turowa mutanen Samudawa. An san Samudawa ko? Wasu na cewa wasu mutane ne da suna nan ƙarfafa, manya-manyan mutane ne. Da hannu ma suke fasa dutse saboda ƙarfinsu. A cikin dutse za su yi gidansu, su yi kogo, su yi gida yadda kisa ake gida kamar wannan haka za su yi saboda ƙarfin da Allah ya ba su. Amma duk ƙarfin su bai amfana da su ba, saboda me? Sun ƙi bin Allah. Sai Allah me ya turo iska ta yi musu kaca-kaca, ko ta yi musu kaca-kaca, suka mutu dukkan su gaba da Allah ya halaka su. Saboda me? Saboda saba Allah. An fahimta ko? Sa'annan ya ce wa mallazi rafa'a qural liwatiyya hatta sami'atil mala'ikatu nabiha al-kilab thumma qallabaha alaihim فجعل عاليها سافلها فأهلكهم جميعا ثم أتبعهم حجارة من السماء أمطرها عليهم فجمع عليهم من العقوبة ما لم يجمعه. An gane ko? Yace to me ne ya halaka mutanen Annabi Ludu? An san mutanen Annabi Ludu ko? An san wannan alfasha da suke yi. Su aikin su kawai neman maza, liwaɗi. Ba ruwansu da mata. Ba ruwansu da mata. Sai liwaɗi ne su kawai suka sa a gaba. An gane ko? An yi musu nasiha, an yi musu nasiha, an yi musu da'awa, an kira su, suka ki. Suka ki, me Allah ya sakamakon Allah musu? Sai da aka zo aka cicciɓo su ƙasar gaba ɗaya da suke kanta, gaba ɗaya aka cicciɓi ƙasar, aka yi sama da ita, sai da har mala'ikun sama ta ɗaya suka jin haushin karnukansu. Saboda tsananin nesa, ku zo ba sama ta ɗaya, an zuba duk da ake ɗin nan, ana ce maka an je wata kaza, an je Mars ne, an je Jupiter ne, an je me, duka ba a je ko kusa da sama ta ɗaya ba. Duk wannan halin da suke ba sai sama ɗaya ba, ba ma fita daga cikin wannan falakin ma. To sai da saboda tsananin nisan inda aka kai ƙasar da aka ɗaga su daga ciki, sai da mala'ikun sama ta ɗaya suka ji haushin karnukansu, sannan sai aka dawo da su a guje har ƙasa rif aka kife su. Bayan an yi haka ma bai isa ba, sai aka turo mala'iku da garwashi na wuta, harsasai na wuta, kowanne harsashi ya san wanda zai je faɗa kansa. Bayan an kibar kada suka a ce jirgin sama ya faɗo, yawanci za ka samu mutane ba sa rayuwa. To balantana ce maka ya je sama ta ɗaya har an ji wannan, sannan aka dawo da su, aka kife su kuma da ƙasa a bayansu. Dan duk da haka Allah, saboda tsananin munin abin da suke yi, Allah ya biyo su da harsasai da bullets na jahannama, kowanne aka zo aka bi shi da shi. Saboda haka suke mu, shi yasa ma malamai suke cewa duk wanda aka same shi yana wa aikata wannan alfasha na liwaɗi, hukuncin shi ne a je a kai shi waje mai tsayi, sannan A sake shi ya faɗo ya mutu. Kaman zaranda kace ko? Amma ko bai da zaranda ba, kama ko su benaye a ƙasashen waje sun kai hawa 100. Irin wani aka yi can sa sake shi. Aka ce shi ne hukunci. Wasu kuma suka ce an yi masa bula a rajimu kamar yadda ake yi wa abun nan. An gane ko? Yawwa. Shi ne ma ake cewa kuma ya ce wa mallazi arsala ala qaumi Shu'aib sahaba al'azabi kazzilal falamma sara fawqa ru'usi amtara alaihim naran talazza. Yace menene ya halaka mutanen wa Annabi Shu'aibu? Ko san Annabi Shu'aibu ko? Shi ma yana daga cikin annabawan da aka aiko. Me ya halaka su ne Annabi Shu'aibu? Mutanen Annabi Shu'aibu shine da girgije aka ya zo kamar za a musu ruwan sama. Aka turo girgije yadda jumare ke haɗu. Idan yanzu kamar da ta zo sai a ta godiya, a yi ta hamdala na cewa alhamdulillah za a samu ruwa, za a samu ruwa. Ko? To, amma me faru? Sai ce sahabal azab. Amma wannan gajimaren, wannan girgijen da aka turo ba na ruwa ba ne, girgije ne cike da azaba. Saboda me? Sun saba Allah, sun ƙi bin annabinsu, Annabi Shu'aibu. Sai aka yi musu ruwan wuta, ba ruwa ba da muka sani, a'a, ruwan wuta aka yi musu, naran talazza, aka musu ruwan wuta mai tsananin raɗaɗi, mai tsananin zafi, aka halaka su da wannan. Sannan ya ce wa mallazi aghraka fir'aun wa qaumahu fil bahr. Me ya halaka mutanen Annabi Musa, wato Fir'auna? Aka bar abin jikkunansu a cikin ruwa, aka ɗauki ruhu, abin rayukansu zuwa wuta. Jikkunan suna nan har yanzu, ba akwai jikin Fir'auna ba? Akwai Fir'auna yana nan, in ka je Masar kana so ka ga jikinsa yana nan, Allah ya dawwamar da shi har zuwa yau domin ya zama aya ga mutane. Shine mutum yake cewa Allah ya dammarar da su a cikin ruwa, ya durme da su a cikin ruwa, jikinsu yana nan a cikin ruwa, amma rayukansu aka ɗauka aka kai wuta, suna nan suna ƙonewa har zuwa rana mai kamar ta yau. An gane ko? Yace da ƙarshe ya ce wa mallazi khasafa bi Qaruna wa darahu, bi Qaruna wa darahu wa malahu wa ahlahu. Me ya halaka Annabi Qaruna? Amma wannan mulhidin Qaruna ko? Qaruna ba shine wanda kana min ahli Musa. Wannan yana daga cikin mutanen annabi, yana daga cikin abun nan mutanen Annabi Musa ko? Amma kuma shi yana tare da waye? Yana da tare da Fir'auna ne. Shi ne sai Allah ya halaka shi da dukiyarsa. Shi yana takama da dukiya. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Suka ce wai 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 wai, gara ba da ba mu samu wannan abun ba. An gane ko? Ya halaka suka abun nan, mutane suka halaka ko suka samu azaba. To in ka bibiya ka bibiya shi ya taƙaice abun da dukkan wannan darasi na annabawa yake koyarwa kenan. An gane ko? To shi wannan tamin ga ka faɗa sunansa, ina jin da wuya a same shi gaskiya, sai dai photocopy. Sunansa Qasasul Qur'an. Kuma kisosin da za mu ɗauka ciki ba duka ba ne kamar yadda muka faɗa. Zamu ɗauki na musamman ulul azmi minar rusul da kuma shi Annabi Adam. Sunan wanda ya rubuta littafin shine Sa'ad Yusuf Abu Aziz. Sa'ad Yusuf Abu Aziz. Littafin na ji ya kai shekara 20 ma da na saye shi a abun nan, a nan Gwallaga. Insha Allah za mu dakata a nan, sai mun zo karatu na gaba za mu shiga tarihin Annabi Adam ɗin kanshi insha Allah. Annabi Adam alaihi salam, kakanmu, baban Abul Bashar, ana kiransa Abul Bashar. Duk wani mutum ɗan Adam asalinsa Annabi Adam ne, ko annabi ne ko ba annabi ba ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko fari ne ko baki ne, ko kowane irin mutum asalinsa Annabi Adam. Saboda haka za mu je mu ga tarihin Annabi Adam, yadda aka halicce shi, da dalilin da ya sa bayan Muka zama mu ma daban-daban ɗin nan, wani fari, wani baki, wani jejjere, duk za mu gani me ya ɗauko asali ne daga halittar Annabi Adam. Insha Allah cikin karatu na gaban Allah ya kai mu za mu yi wannan. Nan za mu dakata saboda lokaci. Wannan tambaya ce nake tsammani ko? Wannan tambaya wai menene girman kai? Girman kai. Ai mutane da sun san girman kai ko? Girman kai shine ka riƙa jin cewa ka fi kowa, ka riƙa rena mutane. Ka riƙa rena mutane. Rena mutane shine girman kai. Ka ganin ka fi ƙarfin kai kaza. In ya shafi addini, aka ce maka wannan abu shari'a ga yadda ta ce, ka ƙi, ka yi girman kai. Ko kuma ka zo ga mutane kana musu kallo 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 kallo, ka yi girman kai. Ka yi girman kai shine ka ga kaman ka fi mutane, ka rena mutum. Don ka rena, shine girman kai. An gane ko? Tambayar littafin shine Sa'ad Yusuf Abu Aziz. Sa'ad Yusuf Abu Aziz. An fahimta ko? Wannan ita ce tambaya. Wani mai tambaya na malam. Ba tambaya ba ce. Eh? Eh. Eh. Shi ma ba tarihin su ko? Eh. Eh, a shirin alƙibla? Anas, za mu duba waɗannan duk waɗanda ya yi su sai mu yi su sama-sama, in yaso sai mu rifarin mutane zuwa ga ainihin abin da yake kan aka recording. An gane ko? Amma waɗanda bai kawo tarihin su ba, su kuma sai mu yi su a shimfiɗe yadda mutane za su fahimci rayuwarsu. Kuma ba wai kawai na maza ba, har da matansu. Don saboda matansu ma sun yi wata irin rayuwa, in ka ji tarihin su za ka sha mamaki. Matan sahabbai za ka sha mamaki. Da waɗansu matan annabawa, kai har da waɗansu mata ma salihan bayan Allah, kamar yanzu matar Fir'auna. Haka mijinta mulhidi ne, shine shugaban yan wuta ko? Kamar ga ta ita kuma Allah ya bata gida aljanna. Ha? Rabbi ibni li baitan fil janna. Allah ta roki Allah kuma Allah ya amsa mata. Wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Allah ya amsa mata addu'anta. Akwai salihan bayan Allah mata irin su Sayyidatu Khadija sallallahu alaihi wasallama, ga su Fatima yar manzo Allah, su matan sahabbai, zaka ji rayuwar, zaka sha mamaki, da wanda muhajirun da ansar gaba ɗaya. Insha Allah za mu yi wannan. Duk wanda muka zo za mu yi, in kasancewa an riga an yi, to sai mu yi shi sama saman mu wuce. Kun fahimta ko? Ina jin za mu dakata a nan. Insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu fara da tarihin Annabi Adam alaihi salam. Allah ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu.